أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله ومن والاه. ثم أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقول صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، إنما أنا قاسم والله المعطي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Madaukakin Sarki wanda ya nufe mu da ganin wannan safiya mai albarka, safiyar Lahadi, 11 ne ko 10 ne daidai? 11 ga watan 2, 2022. Wata ta kama da 24, wata ta kama ko bata kama? Yau nawa kenan yau? Yau 30? Tayyib. To saura wata ɗaya kenan Ramadan. Allah samu na cikin masu. Na?
Wani ƙaulin yau ɗaya ga wata.
To, wani ƙaulin ko? To, wani ƙaulin kuma yau 30. To, duk ma yadda aka yi da yau Lahadi. Za mu tashi a cikin Kitabul Ina, abu na cikin Kitabu al-Buyu', babin ina. Ina sifarsa yadda yake shine abin da za ka halattawa kanka ture wani haƙƙi. Haƙƙi ne ka halatta ma kanka tunkuɓe shi. To, wani ya fassara ina da wata fassarar da gaskiya na auna abin da suka faɗa, na ga bai hau ba, shi yasa kuma ba zan ma faɗa ba. Amma yanzu za mu ji kaifiyar yadda take. Asalin abin da hadisin farko da yake ciki, alaƙarsa da alaƙatu tarjamatu bil babi, hadisul babi, yana da zurfin gaske. Sai mun je hadisi na uku ko na huɗu, shi yake bayyana ina din gaba. بسم الله الرحمن الرحيم. باب العينة وما يشبهها. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من ابتاع طعاما فلا يبيعه حتى يستوفيه. Duk wanda ya sai abinci, to kar kafin ya karɓa ya kawo shi a hannunsa, ya sake kuma sayarwa wani. Ya sai abinci, kafin ya karɓi abincin ya kawo shi inda yake, ko a shagonsa, ko mahallin sayarwansa, to kar ya sayarwa wani sai ya karɓe shi a hannu. In ko ya tadda shi a zaune ne ya saya, to kar ya sayarwa wani a wurin sai ya ƙaurar da shi. Muna maganar kasuwancin musulunci ba, ba wai yadda ake yanzu ba. Kar mu dinga gwada abun da ake yi yanzu da abun da muka karanta a littafi. Kusan addinin namu haka yake yanzu. Abun da yake littafi daban, yadda muke mu'amalar mu kuma daban. To, wanda ake gani yau da gobe sai a zaci kamar shine daidai, na littafin shine kuskure, saboda tsaban an yi nisa da abu. To, duk wanda ya sai abinci, to wannan wasu malamai sun ce abincin in na buƙata ne, iya na buƙata, buhu ɗaya, buhu biyu. Amma in abu ya kai ga tirela 10, tirela 5, ka saye shi a Azare misali, tirela, to sai ka ce to wane zai zo garin ku ne dama? Daga Azare in ka ga dama ka cilla shi Nijar, ka ga dama ka tura shi Katsina, wannan duk ya rage naka. Cewa sai ka karɓa, ka dawo da shi gunka, to wancan kasuwar kan banda ita. Wasu malamai suka ce, eh, abin Maliku yana nufin abin da ya zama buƙata ne kaɗai. Wasu suka ce a kan komai. Wasu kuma suka ce a har istisna'in Malik ɗin kansa na cewa na bukatan ma, amma wannan kan bai samu shiga ba. Wasu suka ce wai har na abincin bukatan ma za ka iya sai da shi kafin ka karɓa. Ko ba gane maganar ba? Wannan magana ba ta samu shiga ba sosai. Ba ma sosai ba ta samu shiga ba. Amma wasu suka ce a akan kowane abu ma sai ka damƙe ka kawo hannunka tukuna sannan ka sai da shi. Misali, ka je ka siyo kaya a China, amma kwantena 5, 10, 20, 30, sama da haka. To, kai kuma Sanda ka karɓa sannan ka biya? Na? Ba ka yi deposit ba? Ka yi deposit mana. To kai ma ka biya ba karɓa ba. To a wannan wurin sai ka ce wa ne, to ga kayan mu fa mun saya a China, kana buƙata? Eh, ina buƙata. Sai ka ce to ya turo kuɗi. To wannan bai halatta ba, don kai ba karɓi kayan ka ba tukunna. Kun fahimta? Amma kaya ya fita kamfani a China, an sa shi jirgin ruwa ya zo Lagos, an sauke shi a Lagos. To kayan mu ya isa Lagos, wannan ka zai iya sa kuɗi domin kaya ya shiga hannunka. Ko ba gane maganan ba? Dama kana buƙata ka gina store a garin nan ka kawo shi nan ne, iyakansa ya zo Lagos, ai magana ya ƙare. To zuwansa Lagos shine ya saufi ya gunka. Ya zo Lagos wani, to ina da kaya samfur kaza da kaza da kaza, to ina son za ka saya? Eh, zan saya. To sa kuɗi, sai ka bashi account. Yana sa kuɗi account, ya je ya ɗauki tirela ɗaya, shi ma dama Ghana zai tafi da ita. Kaga ba buƙatar sai ta dawo Yola. Ina fata mun fahimci wannan kan ko? To ba damuwa, mu je, akwai bayanai yau kan kasuwar ne zuriyan kuma tana duk wanda muka karanta yana da alaƙa da abin da muke tare da shi yau. Za ga kuma bambanci, muna namu sha'anin, littafi kuma na sha'aninsa. To haka muke son mu zauna lafiya, mu samu ruwan sama wadatacce, amfanin gona ya wadata, har da dan komai a zauna lafiya. Haka kuna sha'aninmu, addini na sha'aninsa. Subhanallah. Alaikum salam.
Malam, kamar kwantenoni nan, na saya an fitar an kawo airport. Ba a sa a jirgin ruwa ba. Ina da aboki na nan, sai na masa talla ɗaya a can ɗin. Bayan na saya nawa ne yana zaune bai zo Lagos ba. Sai ko na ga kamar bani da kuɗin jirgin ko wani abu. Sai na ce masa ga kwantenoni na, ga bayani, ga abin da yake cikinsu. Zan iya sayar masa ba?
A ba sayarwa za ka yi ba. Sai dai ku haɗa. Sai dai ya zo ku yi musharaka.
Bayan na saya an fito da shi.
Eh, ai baka da ikon dawo da shi yanzu ko?
Eh.
Ya ka saya ai ma bai zo garin ka.
Na saya, haka ne.
Yawwa, to yanzu abin da za ka yi, kana so ya shiga cikin harkar ko?
Ina so ya sayi ɗaya.
Eh, don ka samu kayan ya dawo ba?
Haka ne.
Eh, to baka da wannan damar tukunna. Sai dai ka ce masa, wane, eh, ga kaya ya fita amma ban da kuɗin shipping. Haka ne? To, tunda na saya, zan sa ka musharaka misali cikin kwantena ɗaya. Ka turo kuɗi, sai mu biya kuɗin dako, sai mu kawo shi. In mun kawo a cikin wannan ɗin, sai in sa ma kaso na farashin kamfani. Wannan ka ai da gudu zai yadda. Amma yanzu shi zai biya, zai nan ka, shi zai dawo da kayan fa kenan. Ko ba gane ba?
Haka ne. Shi zai biya kuɗi nashi ne, ai na sayar masa a China.
Suka ce wannan kam ai kai ɗin yanzu kayan yana garinka, halaka zai iya hawa kan shi. Domin rata da yake tsakaninku da hatsarin hanya da abubuwan da in an tare shi a Yaman fa. Ko ba gane me nake nufi ba? Ya bi ruwa amma yanzu an Yaman, jirgin dama na Amerika ne, za su tare ko ba za su tare ba? To in ya halaka kam kayan ka ya halaka ko kayan sa ne? Ka gani? Eh, gaskiya ne, don saboda sun yi maganganu masu
In ya halaka nawa ne, ba na kamfani ba.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai nashi ne halaka zai ce mai kai tsaye. Ko ba haka ba? Kuma shi ba shi ya je kamfani ya siyo, shi dai kawai an sa shi ne ya biya kuɗi don a dawo da kaya. Aka ce a'a, abin da za ka yi ka sa shi, to wane ya ga kaya ya fito, ka zo mu musharaka. Sai mu biya, sai mu je mu duba abin da yake cikin kwantena nan da abin da ka biya. In za ka iya karɓar rabi ciki, to ka zan baka farashin kamfani, domin ya taimaka ma wajen dawowar sauran kayan ka kai ma. Allah sa mun gane wannan. Tayyib. حدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله قال: من ابتاع طعاما فلا يبيعه حتى يقبضه. Duk wanda ya sayi abinci, to kar ya yi cinikin abincin nan da ya saya sai ya karɓa ya dawo hannunsa. Ka ji magana? Sai ya karɓa. To wasu ka ce sai abinci, tunda manzo Allah ya ce man ibta'a ta'aman ne. Kun ji ko? Lafazin ta'aman, kaga ta'aman ba libasan ba ne. To mughayaran nan za ta ba da wannan dama. Wasu suna kan wannan ra'ayin. Imamu Shafi'i yana cikin su. To, mu je duk abin da ya faɗan nan yana nan kan hanya zai zo. وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه قال: كنا في زمن رسول الله. A zamanin Annabi ga yadda muke, nabta'u ta'ama, za mu sai abinci. Mun tsallake?
Shi hadisi ba mu ƙarasa.
Na?
Hatta yaqbidahu ya ce fa yu'tiya shay'an ala alladhi law a'tahu.
A gunku kenan.
Ƙarisan hadisi.
In ka gama ban ambata shi ba shi a gurin. Hatta yaqbidahu magana ga. Me yasa muku kuma?
Sharhi ne, kaman sharhi ne.
O to, babu shi ma kwata-kwata a gunmu. Ba shi kawai. Wa da yake da shi? Mai nuskar sa irin nasa. Na? Nasi ne?
Ƙarisan hadisin ne.
Da, naku ne wannan. Wallahi, kwata-kwata babu shi a gunmu. Don mai Zarƙani dai ban jin akwai shi. Babu shi. A to, ai ba za mu karɓa ba. Ya ce mene? Amma Malam Bashir ban gan shi ba ma faɗa. O, dogo ne ma fa.
Dogon abu ne.
Ah, to ku riƙe kayan. Wataƙila zai zo gaba. Kasan bambancin nusak ne kawai. Ku bar shi kawai, ku riƙe kayan ku haka. وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه قال: كنا في زمان رسول الله. Mun kasance zamanin manzon Allah, nabta'u ta'ama, muna sayan abinci, fa yab'athu alaina man ya'muruna bintiqali. Kun gani? In mun saya, sai a ce to akwai 'yan dako su je su ɗauko kayan a cire shi daga wuri. Don wasu kan su ce har dabba, misali ka sai saniya a tirke ko tirke wanda ka saya gun, to ba zai yiwu ka kawo wani mai saye ba kuma a tirkensa, sai dai ka cire shi a tirkensa nasa ka kai shi naka. Sannan abin da yasa suka yi wannan shari'a, kun da shari'a take haramun, ya zo ya ɗaure dabbarsa, ya sayar ma ita 100,000. Haka ne? Ashe shi bai san kasuwa ta sauya ba. Ya yi sauri kuma ya sallama ka biya shi. Za a yi warware cinikin ne? Kai kuma sai ka je ka zaro wani wanda ka san ya san me kasuwa take tafiya yanzu. Yana zuwa ya sai saniya 170,000 a idonsa, za ku zauna lafiya kaka zamani? To amma idan ka cire ka kai shi gefe, bai da labari. Domin kasuwan dabbobi hada-hada ta yi yawa. Ka kai shi gefe kusa da shi, amma bai san me ake yi ba. Sai ka sayar da dabbar ka 170 ba matsala. Don bai ji ba, balle hankalin sai tashi. Kun gane me yasa aka ce? Saboda zaman lafiyan ku ne aka ce ku yi haka. Wai ba wai shari'an tana so ta takura ku ba ne. Laysa alaikum fid dini min haraj. Saboda ku zauna lafiya, kar mu'amala ta lalace ne. Domin dimo ya ga ka ci 70,000 lokaci ɗaya akan dabbarsa, hankalinsa tashi zai. Zai ce lalle wannan mutumin nan ya gane ban san dawar garin nan ba. Ƙarshe ma ka je ka tada bore, a je a kira sarkin kasuwa, a zuwa warware ciniki. To abin da shari'a kuma ba ta so kenan. Amma in an yi bashi bai da labari, ka sa 70 ɗin a aljihu kai gaba, ka je ka sayi wata ka faɗi. A ba dole, wai faɗa ne kawai, ba dole ba ne, za ka iya sayan wata ma ka ci riba. Wa yab'asu alaina man ya'muruna bintiqali, zai turo mana in mun sai abinci dai, to za a turo 'yan dako. A ce to maza ku je gashi an yi ciniki, a ɗauke kayan daga wani wuri a mai da shi wani gu daban. Saboda zaman lafiya. Min makanin lazina ibta'uhu, daga wurin da muke sayen shi, fihi ila makanin siwahu qabla an nabi'ahu. Kun gani? Wannan shine kasuwar musulunci. Ko sabaninsa kuke akan abinci, to wannan ya rage naku. Abin da yake cikin littafi dai, wannan shine. Ba damuwar littafi da kun canza. حدثني عن مالك عن نافع أن حكيم بن حزام ابتاع طعاما. Hakim ɗan Hizam ya sai abinci. Amara bihi Umar bin Khattab linnas. Me ya faru a nan? Abin da ake son gwamnati ta yi kenan yanzu. Umar bin Khattab ya sayo abinci sai ya karya farashinsa. Sai ya umarni mutane a je a dinga saya. Gwamnati ta yi kyau ko ba ta yi ba? Gwamnati ta ji labari mutane suna cikin kunci, yunwa ta yi yawa, tsada ta yi yawa, hauhawan farashi ya yi over. To sai su sayo abinci daga ƙasar waje. Tunda babu shi a ƙasan ku ne yasa ake tsadan nan. To duk duniya ne babu? Su sayo shi a waje, su biya masa kuɗin dako. Sai su sa su cire subsidy na abincin. Duk ƙasashen duniya kenan abin da suke yi ma yanzu. Ba ma yanzu ba, asali ma yanzu misali da kuke ganin duk mutumin da kuke gani yana jin yunwa, ya mu. Dalili kuma biyu ne.
Dalilin da aka bar mu cikin yunwa dalili biyu ne. Na farko, saboda manyunwaci bai da ranar bore. Da me za ka ji? Da yunwa. Na duk abun da aka kai yanzu ƙoƙarin ka ka samu ka ci abinci. Wannan shi ne. Sannan ko ba za a muku adalci komi ya yi laushi a ƙasar ba. Saboda ɗan adam daga ya ji daɗi yanzu gashi ya ci ya ƙoshi, hanyoyi duk a miƙe, to zai fara ɗaga gwamnati kai. Kun fahimta? To dalilai guda biyun nan sai a bar ku da yunwa da wahala kullum. Ku zaɓi mutum shekarar farko yana zuwa yana roƙon ku, Allah Annabi yake roƙon ku. A taimaka, a taimake mu cikin wannan abu. Abun duk mu za mu ji daɗinsa, ko ba haka ba ne? Haka zai ce muku. Idan ya zo ya yi wannan magiyar, ya yi magiyar haka tausaya mai. Ashe abin da yake cikin ransa saɓaninsa ne. Daga ya tafi ganinsa ma ya fi ƙarfin ku dukkan ku. Shi da 'ya'yansa suna Amerika, suna Ingila, suna Dubai, sai kun yi sa'a ya je umra. Sai da tawagar shugaban ƙasa. Haka ne? Sai ku shekara 3 da rabi ba ku gan shi ba. Ya san ku manyunwata ne, wahalallu ne. To mulki ya ƙare, zai zo ya ɗan baku wani abu kaɗan, ya san za ku karɓa. Don cikin ƙunci kuke, cikin wahala kuke. Yana zuwa ya ba da kaɗan, wo, ku ta faɗuwa kuna kashe juna kuma a kansa. To shi wannan dalilin ya ci ko bai ci ba? Na'am. Amma in a ƙoshe kuke, za ku yi damu kwanan yaudara, shine ba za a bar ku ku yi ilimi ba kuma. Ku yi ilimi tatacce. Kuna ganin ƙasar Singapore, abin da suka yi kenan. Farkon abin da suka fara yi, da lokacin talauci ya dame su, tattalin arzikinsu ya karye, sai suka ce abin da za mu yi, ƙasar gaba ɗaya a mai da ita educated. Sanda suka karantar da kashi 95 cikin 100 na ƙasar gaba ɗaya. Abin da suka, yanzu Singapore tana cikin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, ita ce daula ta huɗu. Da kuma a ƙarshen baya-baya suke. Amma kaga ilimi in ya zo, domin sana'a, kowa zai sana'a. In yana da ilimi, me zai hana shi ya ƙirƙiri abu da zai yi? To ba shi da ilimi, to me zai yi? Ko bangon wayan nan kana da ilimin yin sa ne? Ba ka da iko. Saboda kai kam sai dan yunwa kawai. Wannan kuma tactics ɗin a baya ne wani ya ƙirƙire shi, ya kai shekara 1000 da wani abu. Shugaba ne ya ce ga abin da za a magance talaka kawai. Yunwa, ɓata. Ya zama jahili, to ba zai gane 'yancin sa ma, ba zai gane ba. A yanzu misali, zan ba ku misali, a hanya sai jami'an tsaro suka tare ku, amma cikinku akwai wanda ya san dokar ƙasa. Kana tsammani wannan tare wannan ranar zai biya buƙata ga wanda ya tare? Na? To in iri na ne zalla fa. Na, har yamma kuna nan, ana cin mutuncinku. Amma wanda ya san abin nan dokar ƙasa zai ce abin da ya yi nan wa ya ba shi dama yi, shi ɗin kansa tukun. Ilimi ya yi amfani ko bai ba? To kai fa, kana ganin in ka ƙara magana ma laifi ne. To jahilci abin da yake haifarwa da kuma yunwa. To wayannan dalilai guda biyu, ko kun ƙi ko sun so, su ne dalilan da suke mai da mu dabbobi a ƙasashen Afirka. Su kuwa waɗanda suke zaman lafiya, bar Turawa kam dama. A koma Larabawa da su Turawa suke kallon su, kallon mu suke musu su ma. To amma su harkan abinci subsidy suke cirewa. Akwai wata ƙasar da gwamnatin ƙasar za ta mai da noma ya koma contract ake ba da noma kamar yadda ake fitar da man fetur. Kun fahimta? Za a cire wa ministry kuɗi miliyoyi, sai a ɗauki gwamnan ƙasar a ce to muna so ka ciyar da Adamawa misali, ka ciyar da Adamawa har ka ciyar da Taraba, mun baka kwangila. Amma za mu bibiya, matsalar gwamnati muke nan, za mu bibiye ku. Za ka zo ka tara mana amfanin, kuma kar ka je ka sayo wani gu domin su ma mun ba su wannan contract ɗin. Abin da El-Rufai ya fara yi shi kwanan nan a Kaduna a gwamnatinsa da wuce nan. Nan kaɗan daga ciki, amma ya amfani mutane cikin ƙaramin lokaci. Gwamnoni ko kuma attajirai manya 'yan kasuwa, a ba su dama su zo su yi noma. Idan suka yi noma, sai gwamnati ta saye abincin, su ta ba su riba. In ta sayi abincin, misali a kowane buhu naira 10,000 gwamnati ta saya, to sai gwamnati a cikin aljihunta sai ta karye 5,000 5,000, ta yadda ta yi asara don al'umman ƙasa su amfana.
5,000 5,000. Sai a kai ta kasuwa ake sayar da ita 5,000. Kar kai tsammanin za ka je ka saya ka tara a 5,000, nan gaba zai tsada. Ko ka saya ba zai tsadan ba. To wa zai saya? Kun gane magana? Wayannan abubuwan ne mu kam suke samu saboda akwai ilimi. Amma mu nan za a tashi a yaba mana abu, shi wanda ya kansa bai yi tunani ba kan yayi, bai da ilimi akan abun da yayi, iliminsa na jiya ne, kuma an samu sabo yau, kuma bai da ƙwaƙwalwa da zai juya mai, bai da kuma ƙananan musamman matasa da suke da irin wannan knowledge din da zai karɓi shawararsu ba, sai da tsofi waɗanda suka gurɓace ƙwaƙwalwarsu ba ta tunani mai kyau, da su ake amfani da su. Wannan shine abin da ke halaka mu. Me za ku yi? Ku roƙi Allah, shine kaɗai gatan ku. Allahu maulana wa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wa haddathani an Malik an Nafi an Hakim. To ga abin da ya faru, gwamnati ta sa aka sai abinci, Umar bin Khattabi linnasi aka saya. Kun gani? An saya ne don mutane. Wannan ita ce gwamnati. A hakan kuma fa Umar din ya kai gafa ya fito watar da daddare, bayan yayi wannan to zai fito da daddare ya ji maganganun mutane, me za ku ce kansa. Wata ran ya fito sai ya haɗu da wata mace tana tare da yara, ta ɗora tukunya da ruwa kawai empty, an hura wuta ana zaune, yara suna kuka. Ya zo ya same ta, mai labari? Ta ce ai ba abinci yanzu haka yadda ka ganin nan, haka na ɗora tukunyan nan da ruwa kadai, ina so yaran nan in ruɗe su sai su yi bacci, shikenan sai gari ya waye ba komai ciki. Sai ta ce, ya ce mata to yanzu Amirul Mu'minin yana da labari? Ya ce ya za a bai da labari, yana shugaban, yana mulkan mu, bai da labari, me kuke ciki? Ce ba ka ganin shungula? Ya ce to, ya ce to me yin shungulan nashi dama in ba irin wayannan abubuwan ba? Kana cewa shungula ta maiya, to ai ita ce wannan din. Sai ya ce mata to ba damuwa, ina zuwa. A ce bai bata san da wa take magana ba. Sai ya tashi ya koma ya je inda suke ajiye hatsi, ya je ya ɗauko gari. Haka Ibnu Kathir ya kawo shi a cikin Bidaya wan Nihaya. Ya ɗauko gari, da ya zo ya ɗauka, akwai na kusa da shi a sahabbai, sai ya gan shi yawa wuri rabin buhun gari ya ɗora a gadon bayansa, yana halifan musulunci ba. Sai ya ce kawai karɓe kamiran mu. Ya ce kai, ya ce in mun je lahira in nauyin zunubi ne kama ka karɓe min. Sai wannan ya koma gefe cewa ce o'o, ka je ka karasa da can da kayanka. Ya kama hanyar shi ya zo, ga dama tukunya ɗore, cewa suka yi ranar shi ya girki. Akwai lafazin da ya ce ma wuta ta mutu, ya kwanta da gemunsa a ƙasa yana hura wuta. Umar bin Khattab. Aka hura wuta, aka gama girki, aka tada 'ya'yan nan aka ba su abinci. Sai to idan nan gaba kika je fadan shugaban ƙasa ki ambaci alkhairi kansa. Wannan ɗayar wayan kenan na Bidaya. Ɗayar ta ce to yanzu yaya tsakaninki da amirin muna, yanzu akwai wani haƙƙi da ya rage tsakaninku? Ta ce wannan kam dai babu wannan kam, amma barin mu da ya yi Hassan da buƙata ta kai mu haka Allah zai tambaye shi. Ƙwarai da gaske. Yanzu ai da bai biya nan layin ba kam ya za su kwana nan? Ya ce wannan ɗan ratan da muka samu kan ya zo shi kaɗai ne a garin, ita kaɗai ce a garin. To wallahi Allah zai tambaye shi. Shi din ya taɓa fitowa a Madina, aka fara kamar za a girgiza ƙasa, ya ɗauki bulala ya taki ƙasar, ya ce da nake mulki kanki zalunci nake yi, zaki tara mutane da hankali. Na wuta ta fito burkan a cikin dutse nan wajen wannan abun nan Sabir ɗin nan, Sabir burkan, wuta ce ta fito. Wuta ta fito, sai aka zo aka ce Umar wuta fa ta nufi ta tunkari gari. Sai ca wuta eh Tamimu, wato ƙaramin sahabi ne, tashi Tamimu je ka mai da ita. Wai saniya ce ko saniya ce in ta tunzire Tamimu ya isa mai da ita. Amma haka shi Umar din kuma ya tada Tamimu, sai suka yi tawaga suka bi shi a baya. Ya ce bari mu gwada ƙaramin mu ma zai yi aikin nan. Aka tashi Tamimu da ya zo bakin wutan yake kalmacewa, yana cewa ki koma wuta fa tana koma, ana nannaɗe bakinta, ana nannaɗe. Sai Umar yana cewa to gani dai ya kori ji, haka ya cewa gani ya kori ji, wana idon ku aka yi. Mutane ne fa da jiya suna wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Na'am, amma da aka yi adalci sai Allah ya hore musu dukkan duniya. Mu kuma yanzu da yake zalunci zalla ake yi, to su din kansu ba zaman lafiya suke ba.
Ba sa jin daɗin rayuwa wallahi, sai dai in ka hira da wani daga cikinsu. Daɗin rayuwa wanda kake tsammanin wani an mai allura yake yin bacci. Haka wani na kusa da shi zai ɓamɓara mai wata ɓarna ta sata, shi kansa sai hankalinsa ya tashi, saboda gafiya ce ta sashi gafiya kawai kenan abin da za a yi. Kuma bai da iko ya kai shi wani wuri. Haka fa ake rayuwa. Amma Umar bin Khattab ya sayo, sai aka zo aka sayar da mutane. Hakimu ɗan Hizamu sai ya zo ya saya, sai ya sayarwa wani kafin me? Nan ya saya a wurin, sai ce, "Ni ban da buƙata, za ka saya?" Sai ce, "Eh, zan saya." Ce, "To ba ni kuɗi." Sai ya karɓi kuɗi. Me ya faru? Fa balaga zalika Umar, shugaban ƙasa ya ji labari, faraddahu alaihi, sai ya ce wancan wanda ya saya ya mayar masa kayan ya karɓi kuɗinsa. Haka ba za a yi shi ba. Kaga yanzu misali, kaddara a ce, "Eh, wani ai yana da ƙoƙari, kawai bai samu abokan aiki ba ne, a shi ne baya yin aiki." Ko ku gane ba? Ce, "A ai yana da ƙoƙari, bai samu abokan aiki ba." To daman waye zai tunkure abokan aiki? Ha, ya shi ya saka su su zo su ƙarfinsa. Ya kamata ku gane wannan magana ƙarya ne. Ka sa mutane su zo su ƙarfinka, dukkan su fa kwaɗoyi ne fa suke yi, gudu suke a tube su. Ya za su ƙarfinsa? Maganan banza ne kawai, maganan banza. In za a cuce mu kawai a cuce mu, amma a daina mana muzure kuma ana mana ƙarya. Cuta cuta ce kawai sunanta. Mu je jama'a. Za ku ji yau na yi ɗan zafi zafi ko? To ba laifi na ba ne. La tabi' ta'aman. Umar ya ce to, kul Hakimu, kar ka yi wannan aiki. Kar ka sai da abinci ibta'tahu, wanda ka saye shi ka sayar, hatta tastawfiyahu. Sai ka ƙaurar da shi, ka karɓa ya zama hannunka, ka cire shi inda yake. Ana hatta tastawfiyahu, ku bi sharhin ku gani. Wa haddathani an Malikin annahu balaghahu anna sukukan kharajat linnas fi zamani Marwan bin al-Hakam. Kaga nan kama ba sahaba yake magana ba. To nan kuma ciniki allocation kenan. Kun fahimta?
Na'am.
Ya fara bayyana a lokacin Marwan bin al-Hakam ne. Business na allocation wanda kuke yi yanzu nan. To, da suka fita takardun, kawai misali a ce to wani an bashi buhu 100 a rubuce a gwamnatance, an sayar masa farashin gwamnati. Shi kuma zai sayarwa wani ya ɗora wani abu ko? Ko ba haka ba? Takarda kaɗai ce a hannunsa, kayan ma a Girei yake, a Song yake, bai sani ba. Haka ake allocation ko ba haka ba ne? Ka karɓi takardar sai ka kawo min ni sai in biya, in ka sayar min, wannan bai halatta ba. Ya kamata ku sa ana sha'ani daban, addini na sha'aninsa daban. Na ce muku yau kam dama zai shafi abin da muke ciki. Amma cinikin dibino, raƙumi, bawa, wannan duk bai dame mu ba. Amma kaga yanzu cinikin da ya fara zama ɗan zamani, ai kaji kun fara shigowa ciki. To, su allocation suka bayyana a zamanin Marwan bin al-Hakam na abinci. To, a jar wata farfajiya ce aka keɓe a Madina inda ake zuba abinci in an sayo, gwamnati saya can sake tarawa. Wato kamar rumbunan can na bakin hanya can. Sai a ce kama a abun nan, kwanan waya. To, me ya faru? Fata baya an nasu tilka sukuku. Mutane kawai suka dinga sayan allocation, takardu. Wannan ya sai wannan takardar ya sayarwa wannan, wannan haka a ci gaba da yi tsakaninsu. Qabla an yastawfuha, kafin su damƙe abin da aka sayar musu. Takardu ne kawai hannunsu empty da rubuce-rubuce. Fa dakhala Zaid bin Thabitin, sai Zaid dan Sabitu ya shigo farfajiyar. Ya ji labari, wa rajulun min ashabi Rasulillah, da wani sahabi ba ce sunansa ba. Suka shigo fadar gwamnati suka zo. Ala Marwan bin al-Hakam fa qala, duk biyun suka haɗa baki, ko ɗayan su ya musu magana ma, tun da su biyu suka zo za a iya cewa kala. Don ba da za su zo ƙofar fadar shugaban ƙasa kuma duk biyu suna magana. A da zai wakilci ɗaya daga cikin sahabin ya musu magana. Me yake cewa? Ku ji irin maganar da ya yi. Atuhillu bai'ar riba ya Marwan? Ba ce masa aka yi abun da kai hankali, abun ai wallahi ba haka ba ne, ba ƙasa da murya. O yanzu kai kuma Marwanu, cinikin riba kake halatta mutane? Shugaban ƙasa fa. Ka kaddara ma gwamna ne, kana da wannan dama? A baka da wannan dama ka gaya masa. Faqala a'udhu billah.
Ya ce ina neman tsarin Allah da kan na yi wannan harkar da kuka faɗa nan, kan na yi. Wa ma zak, me yake faruwa ne? Lokacin fa bai ji ma me ba tukun shi. Qala, suka ce, hadhihi sukuk, wayannan allocations ɗin takaddun, tabaya'aha nasu, mutane fa sun sassaya, summa ba'uha, suka ci gaba da sayar da su, su kuma qabla an yastawfuha, kafin su karɓa, damƙe su dawo kawo shi a hannunsu. Fa ba'asa Marwanul harasa, sai ta da 'yan sanda maza maza, ko ka ce in civil defense, ka ga dama ka ce ma in Hisba ne, duk abin da ka ce dai haras na gwamnati za su yi wannan. Ya ce maza a je a dinga karɓo takardun a mayar da kuɗi, a warware cinikin nan. Da ciniki na riba to kar a yi shi. Shi ma bai sani ba. An zo an ce mai ya janye kuma ran nan. Haka ne? To. Yanzu kuma fa akwai wanda suke da wannan damar a gwamnati. Ko ba haka ba? Akwai? Amma ba su da yawa. Abu an yi ba daidai ba, su je kai zai ce abun da aka yi ba yi ba, a warware shi yanzu yanzu nan. Dole a fito a yi sanarwa yanzu yanzu a sanar. Akwai wanda suke da wannan power yanzu.
Kuma ana ɗan ba su, shi yasa magana tana nauyi.
To in sun karɓa kuma ba za su iya faɗa ba.
To shi ne.
Na'am. In ko sun faɗa kuma ba zai yi amfani ba. In sun karɓa sun cika, to ko sun faɗa ma ba za a ji ba. Ko kuma a ji ba za a yi aiki ba. Me amfanin jin? Yanzi'unaha min aidin nas, suna ƙwace takardun a hannun mutane, wa yaruddunaha ila ahliha. Kowa a mayar masa takardarsa, sai ka karɓa sannan ka sayar. Haka yake shine shari'a. Wa haddathani an Malik annahu balaghahu anna rajulan arada an yabta'a ta'ama, wani mutum ya so ya sai abinci, min rajulin ila ajalin. To wannan wata kasuwa ce ita kuma. Ka sai abinci bashi, shine ila ajalin. Fa dhahaba bihi ar-rajulu alladhi yuridu an yabi'ahu ta'ama ila suqi. Wanda ya so ya sai kaya gun shi, na zo ne in sai abinci gunka na bashi. Sai muka tafi da kai kasuwa. Kai wanda zan sai kaya gunka. Da muka je kasuwa sai ka dinga gwada min, to ga wannan, za ka sai wannan, ga wannan ma, za ka sai wannan. Shago ba naka ba. Ko shagon ka ne? To wannan kuma harƙalla kenan. Ita ce harƙalla. Ko ba ku gane ba? To ita ma ba ta halatta ba. Ba za ku ce, "Haba, shi ya sa mana muke samun matsala nan," ko ba haka ba ne? To mutane nawa suke cin abinci da ita? Na'am. Yanzu ma har sakawa ake a bakin kasuwa ma. Alhaji, atamfa za ka siya, turmin zane za ka siya, ba nashi ba ne fa. Matsalar yanzu shi wanda yake wannan aiki, in ba shi da dama ya je ya ciniki, zai kai ka ne ga hannun mai shago ya koma gefe. Kaga da ɗan sauƙi. Amma in shi za a ba shi ƙarfin da sulɗan da zai zo ya shiga shago, ya sayar ma abin da ya ga dama, ya hana ka abin da ya ga, ai ya zama shagonsa. Shi kuma mai shagon yana kallon sa? Bakin su ɗaya ne. To kar su yi, su daina. In suna so a sauƙi abinci. Abubuwan da suka sa wa'annan masifun da muke, Allah ya yawa da su wallahi. Wa ma asabakum musibatin ba ga muku. A hakan ma fa ya'fu an kathirin. Ta. Ran da aka ce an fasa yafewa ne, kuke zamani? Ya ce to sai suna tafiya da wannan mutum ya kai shi nan, ya ce masa to ga nan ma, faja'ala yurihi subra ko subara, tudun kayan abinci. Ga wannan, me ake tudun abinci na mai dala. Ga dalan nan ma ka sai wannan, kana son wannan ne? Sai ya gane wannan mutumin nan duk ba kayan nan ba nasa ba ne. Ya ƙulu lahu, yana ce masa, min ayyiha tuhibbu an abta'a laka, duk cikinsu wanda kake so za mu ciniki. Faƙalar mubta, wanda zai saya sai ya ce, atabi'uni ma laysa indak, wani kam wannan kayan naka ne ma kuwa tukun? Kana so ka sayar min abin da fa ba naka ba ne ma tukunna. Kun ji? Shi wanda ya je yake harƙalla na kayan sa yake sayarwa. Ku ci gaba da yi kuma. Fa ata ya Abdullahi ibn Umar. Suka ce to yanzu abin da za mu je mu yi fatawa, matsalar nan kar mu bar ta haka. Ka ji ko? Haka su daɗin abun, akwai inda za su je su yi fatawa su yadda. A gaya musu ga abin da Annabi ya ce ai kai tsaye ba isnadi.
Ibn Umar sai ya ce haddasana haddasana, sannan zai ce annabi ya ce kar ai kaza, kawai shikenan magana kare. In ka ga dama ka je ka, in ka dama a daina ma magana. Ya ci yanzu in Umar ya gaya ma ya ce ba zai yi ba, sai ce kar ka kuma yi magana har ai tashin kiyama. Na'am, mu kuma ka saba din ku ci gaba da harka kuma. Shine wani kuma ya ce to ba zan zauna garin nan ba tunda ana saba Allah, amma ni kaura zan yi. Ba fa kasuwar sa ta tsaya ba, ba fa bashi yayi runtuma da yawa ba fa. Kaga mu dalilan barin gari kenan. Yawa. Ka tafi bashi yayi yawa sai ka nausa kawai ka tafi wani gari abunka. To suka je gun Ibn Umar, fa qala Abdullah Ibn Umar lil mubta'i, wanda zai sayar kayan, sai ya ce a wanda zai saya, sai ya ce la tabta minhu ma laysa inda. Kai kaga tunda mun gane wannan harƙalla yake, karka sai kayan gun shi. Kai kuma mai harƙalla ka daina, karka kashe da abin da ba naka ba. An yi hukunci ko ba ba? Da ku je ku ci gaba da yi kuma nan gaba. Fa qala lil ba'i la tabi' ma laysa indaka. An gama ko ba gama ba? Wani hukunci kake so kuma sabo? Wataƙila yana da sai mun je wani ko Abu Dawud za a samu sauƙi ko? Tunda nan Maliku akwai zanani. Ibn Umar ya ce a ba zai yi haka ba, kawai a daina wannan harkar nan kwata kwata. Za ku daina? Fa hal antum muntahun? حدثني عن مالك يحيى بن سعيد أنه سمع جميلة، ya ji Jamilu yana cewa, Jamilu dan Abdurrahman al-Mu'adhdhin ya ce wa Sa'id dan Musayyib, inni rajulun abta'u min al-arzaq allati tudan nasu, ana gwamnati tana fidda abinci ta sai da mutane, ni ko saya nake wanda ake fitarwa a can jihar ne inda ake tara abinci, masha Allah, gwargwadon abun da Allah ya kaddara, summa uridu ana biya ta'amal madmun alayya ila ajali, to ni ko sai nake sai in sai da shi bashi. Kun ji ko? Fa qala Sa'idu aturidu an tuwafiyahum bi tilka al-arzaq alladhi ibtata, kai kuma so ka kawo zo musu da abincin nan da ka saya? Yace eh. Yace to karka yaka, ka je ka sayo abu ko baka kawo shi gunka ba, kana so kuma ka zo ka sayarwa wani ma, ko bashi kake so ka sayar masa, ba za karka yaka, ai sunansa dai shiniki ne, kar ku yi wannan shiniki. Qala Malikun, Maliku ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana. Wa suka ce mizar da Maliku yake da ita kenan, al'amarin da Madina duk bakin malamai ya haɗu kansa. To kaga malaman nan kaddara su Ibnul Musayyib ne da malaminsa shi Imam Malik wanda muka yake karɓa mun hadisai gunsun nan, su Nafi'u, su Salim, su haka ire-iren su su ne. So sun da bakin su ya kan matsala, su kuma za su ce to haka muka gada a nan garin kenan gunsuwa. Su kuma sahabbai suka ce haka muka ga annabi. Kaga suka ce to gadon Maliku duk inda kaga ya ce ma mun gaji wannan abu a garin, ce kawai aikin annabi. Shi yasa wasu ka sallama wa Maliku ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana alladhi la ikhtilafa fi bi baladina, to sallama kawai ya fi wasu. Wasu Shafi ya ce a za mu sallama amma ba dole ba ne kuma, don saboda ne malaman da sahabban da tabi'an nan suka karɓa gunsu ba su kadai ba ne sahabban annabi, wasu kuma sahabban ne tare suka durƙusa suka karɓa gun annabi, su kuma sun bar garin, sun koma suna can rayuwa a Kufa, suna rayuwa a Basra, wasu na Misra, wasu na cikin Yaman. Yanzu su kenan sai mu haramta musu duk abin da suka karɓa gun annabi, ya zama wasted kenan. Alhali ko sun saba da malaman sahabban, sun saba da su, wasunsu ma gaba suke da na Madina. In kun tuna kadiyar Abdullahi dan Mas'ud da Abu Musa al-Ash'ari, kun gani dukansu da suna cikin akdamu sahaba, lakin Ibnu Mas'ud akdamu minhu wa afqahu minhu ilman wa fiqhan fi din. Shi da kansa ya ce nan gaba da ya kuskure a gaban Ibnu Mas'ud, Ibnu Mas'ud ya ci mai gyara, ya ce to kar ku min fatawa kuma nan gaba mutumin nan nan. Bai sallama ko bai sallama ba? Ya ce to Ibnu Mas'ud baya gari. Yanzu kenan in mun je Basra ko Kufa muka tadda fatawar Ibnu Mas'ud sai mu yi watsi da don Maliku rahimahullah ya ce al'amrul mujtama alaihi indana alladhi la ikhtilafa fi bi baladina, sai mu bar wancan. Yayin da na Madinan ma suna jiran Ibnu Mas'udin ya ce su karɓa. Wannan shine abin hujjar da Imam Shafi ya ce eh za mu sallama saboda alfarman Madina da gado, amma ai Madinan ba ita kadai bace saban duka kuma. Amma idan hadisi ya zo, hadisin nan ya zo ittifaqin sahabbai na Kufa da na Basra, nan kam in mun karɓi na Madina daidai yake da mun karɓi na Basra.
Wannan kan mai cajansa fa ɗalibinsa ne. La hawla wala quwwata illa billah.
Malam, Shuba kan yana ƙaramin Malik ne?
Shu'ba, na'am. Na'am, Shu'ba da su Ibn al-Amr nan da Sufyan al-Thawri, Sufyan bin Uyayna da Ibn al-Mubarak da su Layth bin Sa'd, duk aqran Malik ne, da Auza'i. To mu je. Yace to babu saɓani a garinmu nan Madina annahu man ishtara ta'ama. Wasu ma suka ce kai, wannan maganan ma fa cewa la ikhtilaf fihi baladina alladhi menene Madina, Madina ce ai Madinan bayanta akwai waɗanda suka shugabanci Madinan ma Maliku ya tarar sun zo sun cancanza ma wasu abubuwa, irin su Marwan bin al-Hakam. Mun ji shi da yawa da yawa a Muslim, an zo an ce abu kaza annabi ya ce sun daina wannan yayin. Sai ce har shi kuke nufi? Wai masu cewa kar a karɓi sallama sallama a harkar Madina sun ce kana nufin har da suka ce a to ai shi Maliku rahimahullah bai faɗan irin wa'annan, an bincika don shekara 36 ya yi wannan aikin waɗannan 36, ya ga wani abu nan gaba hankalinsa ya kwanta da shi, daga baya zai bincika ya ga abun hankalinsa bai kwanta bai cire. Har wani ma a tsarekunsa suka ce ai da ya ɗan rai ma littafin duk share shi zai kai jama'a mutane. Ce ai wannan ma sa'a kuka yi, wato kenan shirme ne ma yasa. Wato duk mutumin da duk abin da ka kai a duniya sai wani ya caje ka. Na'am. La Malik wala ghayruhu. Yace to la ikhtilafa man ishtara ta'aman burran aw sha'iran aw sultan aw dhurran aw dukhnan, gero ne, masara, dawa, shinkafa ka saya, aw shay'an min al-hubub, wato al-qitniyya, ko kuma nau'in abu wanda yake da bawo, ‘ya'ya da za a fidda su sai a ɓare kamar gida kamar makamantansu. To duk wanda ya sai irin wannan, aw shay'an mimma yushbihu al-qitniyya, ko kuma abun da suke kama da su amma ba su ba ne, don su nau'i guda bakwai ne qitniyya ne, sun girga su. Mimma tajibu fihi zakatu, a taƙaice daga zancen nan duk abun da zakka ke wajaba kansa ka saya. Aw shay'an min al-udum, ko kuma wani abu wanda ake yin miya. Ka san miya ba wai kawai sai an sa gishiri da ruwa an tafasa shi a wuta ba. Yanzu kamar bota ai miya ce. Akwai abubuwa da yawa a cikin abun nan mall da ake sayarwa. In ka saya, ka sai biredi kana lasa za ka ci kayanka. To wannan sunansa idam, zai shiga cikin idam ne. Ba kawai miyan da ake tuƙa mai daddawa ake ce masa idam. Al'udun kulliya kaga sai kawo misali ka zait. Yanzu cikin kunnan waye ɗauki zait a miya ne? Man zaiti fa. Amma su kam ya basa kawai suke abun su. Ai, ya ce ka zaiti ya haɗu. Umar ma in an haɗa mai biyu ya ce abun daɗi ya yawa ba zai ci ba. Shinkafa ce jollof, a sa mai mai, a kawo karas a sa a ciki, a kawo green bean a sa, a kawo menene menene, sai shi ba zai ci ba. Daɗi ya yawa. Ko kuma in ba ku samu irinsa ba ma takura ta yi yawa. Wasamani, wannan man shanu, wal asl da zuma, duk wannan miya ne. Ai zuma miya ce. Wal khalli, kun ji wannan din ma ya shigo ko? Wannan mai tsamin fa. To har shi ma miya ne. Wal jubni da kettungol. Ba ku san kettungol ba ne? To. Allah. Me kettungol ne da Hausa?
Wannan man da yake kan nono a
Na'am. Me sunan shi da Hausa?
Wai, ai da Hausa kuke nema, dama na daɗe ina jin baƙin cikin wannan abu ya
Sai aka zo aka fassara mai da Fulatanci. To wannan bakin cikin ya sake dankara kenan. Ai akwai Hausawa su fassara mana. Na? Na? Mai ne ka ina wannan asalinsa man shanu ne. Ku ji, ku ji. Asalinsa man shanu ne. Idan aka cire shi kam, kasan za a sa mai cikin wannan wani abu duma, wutan duman nan, ai ta kaɗa shi, ai ta kaɗa shi. To sai shi jubun ɗin sai ya taru gu guda. Mai safi abin nan, nono kuma sai ya fita daban. Kun fahimta? To wannan jubun ɗin sai a je sai a haɗa shi da man kareje.
Sai a sake a je a kaɗanya, sai a haɗa shi da wannan man, yana maganin sanyi matuƙan gaske. Sannan kuma in sun samu khubuz da wani zo da shi kwanan nan ɗin nan, ko ya bushe, in ka lafta mai wannan tashi zai yi. Miya ce ita ma. Kun fahimta? Shi suke ce masa jubun. Na'am, eh, wanda ya kama da gurasar nan. To shi ma sai su je suna lakutan man da shi suna ci. Wannan duk dai da mazauna irin Niger da Katsina da Sokoto sun fi mu sani wannan, saboda suna mu'amala da raƙuma sosai.
Malam, man shanu shi kuma ina ake da shi?
Eh, wancan wanda aka soya shi suke ce masa jubun. Wannan kuma ɗanyen da ake riƙe label da ake riƙe da shi ake ce masa man shanu. Ka gane? Wanda za a ajiye shi ana sa shi cikin miya, a je a sa muku abin a hotel kuna shi kuna manta hulunan. Wa shiriki ban san ma'anar shi ba. Shiriq. Na marriɗi. To fa lillahi alhamdu, ku sa ku rubuta shi da Allah. Shiriq. Marriɗi wal labani da nono, duk wannan miya ce. Wa ma ashbaha zalika min al udumi, da duk abun da ya kama mai sunan miya. Fa innal mubta'a la yabi'u shay'an min dhalika hatta yaqbidahu wa yastafiya. Ko iri wayannan da yake abinci ne, bai halatta ka saya ka sai da shi kafin ya zo hannunka ba. Shi kawai abin da Maliku yake so kawo dama shi. Babu ma yukrahu min bai'i ta'ami ila ajalin. Ai mun cinye muku minti 17 kuma sai mun biya su. Abun da ya zama makruhi a sai da shi bashi. Na'am. Kun san riba kala biyu ne. Riban nasi'a da riban fadl. Amma riban nasi'a yana da nauyi mutum ya gane shi a zahiri. Abun da kawai shari'a ta hana a cikin riban nasi'a, akwai wata fa'ida da wannan jinkirin yake kawo wanda ya karɓa, saɓani wanda ya bayar. Shi ne shari'a ta hararo akwai cutar da wani ciki, ko da ko kai baka ganci a zahiri ba. Yayin da mu da yake cutarwa ta zama jikinmu, wani abu ma in shari'a ta ce wannan ɗin cutarwa ne, sai ka ga wannan ɗin ai normal ne wannan, ai normal ne wannan, ba wani matsala. Alhali kuma a shari'a ba normal ba ne. Ya kamata mu kiyaye. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد أنه سمع سعيد بن المسيب وسليمان بن يسار وإنما جمع لهم مدينة ينهيان, duk biyun suna hana أن يبيع الرجل حنطة, kar mutum ya sai da hinda bi dhahabin ila ajali. To ga yadda za a yi. Ka zo ka sai da shinkafa, ciniki dama da kuɗi ake yi, ba na canji nan ake bayani a kansa ba. Ka sai da shi kuɗi, amma ba bashi ka sayar. Kun ji? Ma'ana kana bin wanda ya saya bashin kuɗin shinkafa ko alkama. Kun ji ko? To shikenan, sai summa yashtari bi dhahabi tamran, sai ka je ka ƙaura daga nan, ba ka je ka sai masa masaranka ba? Za mu buga misali da abin da ke hannunmu. Ka fidda masara ka je ka saida. Sai wanda ya saya ce to wane, eh, masaranka nan kuɗinka sai gobe, ko kuɗinka sai da yamma. Ana ji? Ai ciniki ya haɗa iya bashi. To kai kuma sai ka ga mai dibino kusa da shi, kana so kuma mudu 2, mudu 3. Sai ka ce to mai dibino, eh, ka sayar min da dibino mudu 2, kuɗin suna gun wane. Ko kuma a'a, in mutum ɗaya ne suka hana, amma in za ka ƙaura ka koma gun wani ne, ya halatta. Wanda ka sayar masa masaran, kun fahimta? Yana sai da kuma dibino, kai kuma kana son dibino, ko kana son gero, ko kana son makamancinsa. Sai ka ce to madalla, tunda ni ina bin ka kuɗin masara. Kun fahimta? To ni ko so nake in sai wake ko gyaɗa ko dibino da wannan kuɗin wanda nake bin ka bashi. To hakan bai halatta ba. Oh, to me bai halatta ciki ba?
In shi ɗin yana da wannan dibino.
Na'am, in shine mai kayan ba? Na'am, don saboda yanzu kana bin sa bashi, da bashi kake so kai ciniki kuma. Ba ku gane ba? Bai biya ka kuɗin ba. Yanzu da zai ɗauki kuɗinka a lokacin cas, cas, cas ya ƙirga ya baka. Sai ka ce to ni kuma ina son mudun dibino. Sai ka ƙirga cas, cas, cas ka bashi. Wannan abun da aka shigar ɗin nan, na cewa kana bin sa bashin kuɗi, ka juya su kuma gun ciniki kuma, to suka ce ba zai yi ba.
Ko da kayan nasa ne.
Nasan ne aka hana. Amma misali, da makwabcinsa ne yake sai da kayan, yake sai da dibino, kai kuma kana son dibino ko shinkafa, kana son shinkafa, ka sayar wannan masara, bai baka kuɗi ba, sai ka ce masa to, wane ya ga makwabcinka nan, kun ji? Na sayar mai masara ina bin sa bashin kuɗi. Wane ka yi tahwili kenan, to ya halatta. Wane ya to kai kuɗin dibinonka Ka karɓa guwa ne. Kun ji? To wannan kuma ya halatta, ku duba sha'anin shari'a. Amma shi da shi ka sayar masa abu bashi, kuma bashin da kake bin san ka sayo ka kulla ciniki da shi, shari'a ta hana. Me shari'a take so? Ka karɓi kuɗin sai ka siya in abunsa ne, ya halatta. Amma in a tsakanin ku ne ku biyu, ga ciniki da bashi yana nan, ku kulla wani cinikin kuma da bashi kuma. Ko ku gane ba ne? Ai bashi biyu ne, irtikabi aka yi. To shari'a ba ta yarda da wannan ba. Ko ka ƙi ko ka so, ba a yin haka. Na? Ni fa ina jin maganan kamuwa nan har yanzu ban taɓa cin karo da shi ba a rubuce. Misali, kamuwa abin da ake faɗansa a istilahin mu na yanzu, ina bin ka bashin kuɗi, ko ba haka ba? Sai wani kuɗi suka shigo ta hannuna kuma naka ne. Sai na ƙirga kuɗi na, sai na mayar ma da rabi. In ko ba su karɓi, sai in ce to wane, eh, dama ina bin ka bashi kuma an ban wani kuɗin ka. Ko ba haka ba? Kuma shi ne kuka ƙirge shi kamuwa ba? An ban wani kuɗin ka, to mun warware. Ina ta roƙon ku da Allah, akwai wanda taɓa karanta cikin mu nan? A babin fikihu, ka je ka buɗe littafi sai suka ce ma wannan ɗin ba a yi. Ina so in ji. Ni ka wala ban taɓa karanta shi ba. Amma ina ta jin shi har ya zama mashhuri. Kamuwa za ka min? Ai kamuwa bai halatta ba. Ban gane kamuwa bai halatta ba. Ka biya shi kuma, ba ka biya shi kan ya halatta ko bai halatta ba? To, ya biya kansa man. Bai taimake ka ba ma? Ni fa nawa ganin fa.
Akramakallah.
Na.
To kamar yanzu wannan fa ya karɓi kuɗi ne, farin kuɗi 200,000, gwari yake akan zai juya in yayi kasuwa zai dawo masa. To yake dawo da kuɗin kusan shekara 2. Da har ya ce ya bar shi da Allah. Sai na ba shi shawara na ce to tun da gwari yake bai bari ba, ka nemi 20 leaf duk ƙarshen wata sai ka je nawa nawa kashin nan 3,000 3,000 ne, to a haɗa min guda uku, kaga 9,000. Albasa 1,000, 10,000 kenan sai wani wata.
Sari zai wancan ne?
A'a, ya je ya markaɗa ya sa a firiji su warware.
Gaskiya ne, ya taimaka mai wallahi.
Da ya yi haka sau uku, wancan ɗin hankalinsa ya tashi, ya bi har wajen uwar wancan ya roƙa, dole aka bar magana.
Ban gane a bar magana.
Tun da ya karɓi haka sau uku, wai ai zai karya shi.
O shi kuma me ya yi masa? O ba daɗi ya sai. A ni ga na tambaye ku ba ku ban amsa ba, wallahi ni kan ban taɓa karantawa ba. Kana bi na bashi, kuɗi na suka biyo ta hannunka. Sai na ce wa wani, eh, ga kuɗin ka nan a hannuna. Dama ko ina bin ka bashi. Haka ne, ina bin ka, eh, to na karɓi kuɗi na. Ban taɓa karantawa ba.
Masu ba da zakka dai suna yi ma.
Ina ji dai, bari mu yi hankali.
Na'am, akramakumullah. Abinda suke kafa dalili da shi suna cewa la takhun man khanaka. Idan suka kawo wannan ne sai ce ai suna kafa dalili da cewa wala takhun man khanaka.
Kun fahimci hujjarsa? Me khiyana ciki?
To tunda shi da farko ya ƙi ya biya ka, to naka in
Wannan ba zai shiga ƙarshen. Me khiyana ciki? Taimakonsa shine khiyana? Haƙƙinsa ne fa, kun an je lahira fa ladan fa za a karɓa bashi. An taimakonsa ne. Ban gane khiyana a cikin nan ba ni ka. Kuɗi na ne hannunka. Baka bani ba kan muka je lahira ban yafe ba, ya za a yi? Na? Lada fa za a ɗauki fa lada ko sallah ko azumi ko haji ko biyayya ga iyaye fa. Haka ne ko ba haka ba? Sai a biya shi. Sai ya karɓe wannan banzan, shi ne kuɗi. Sai ya karɓe shi. Ka cuce shi wannan mutumin, akwai khiyana cikin nan? Taimaka masa ne wannan maganar nan. Hasali mutane ba su ɗauki bashi akan babin wani matsala ba ne, shi yasa kawai. Amma wanda ya ma wannan ma ya kamata ka gode masa. Wani kuma ya ce ana yi a zakka, yi daidai ne a yi mana. Ya ba za a yi ba? Ya halatta a yi. Ina kana bi na bashi, ka cire zakka 50,000, dama kana bi na kuma 50,000, ko ba haka ba? Abinda malamai ma suka ce, in haka ne yana da kyau ka yi haka, ka taimaka masa sosai wallahi. Amma abinda za ka bashi ya zama 60,000. Yau ya ɗan samu wani abu. Kun fahimta? Tunda Allah ya yassare za ka yi zakkan nan. Wani 50 ka yanzu na ka biya kanka ne.
In ba bashi, me zai bashi wannan amount ɗin?
Eh mana. Ya taimaka mai ne malam. Amma wanda ya bashi taimakonsa shi yayi, wanda aka yi masa bashi ai taimaka mai aka yi. Wai da yaushe zai biya? To, ya samu dalilin da zai biyan, ba zai gode Allah ba, ya gode wa wannan wanda ya mai wannan? Ba zai zama anushkur li wa liwalidayka ba?
Malam, zan bashi ya damƙe ko dai in riƙe?
Haka abinda malaman fiqh suka ce, Gaba da gaba za ku yi, ya fi daɗi. Ku ji malamai suka ce, wani eh to ina bin ka dama 50,000 ka sani, eh to Allah ya yi arziki cikin falalarsa, na cire zakka wannan shekara. Sai ka yi haka, ya ka zara 50,000 rafa, yana kallo, sai to gashi. Yana karɓa, ba ni kuɗi na da muke muka bashi. Ya zai ce na ƙwarai kuwa ya isa har ya faɗa mana sai mu murɗe shi karɓi ma. A ba mutunci, sai dai ba mutunci cikin harkar nan. Wai lokacin da ya je karɓar nan kan ba taimakonsa na yi ba jama'a, wanda ya baka bashi ba taimaka ma yi ba, na taimaka ma jama'a la ai one house da dan Allah jama'a ya kamata mu mai da hankali. Ka zo gona ka roƙe ni da ƙasa da ƙasa murya, bayan da Allah taimaka min da 50,000, haka ne? Sai na baka 50,000 ka kasa biya, ina bin ka bashi, ni ina jin zafin kuɗi na baka bani ba, kai kuma kana jin kunyar rashin biya in kana da imani. Sai Allah ya ban dama na cire zakka naira 50,000, sai na kira ka ko na zo gunka ko ka zo guna, wani eh to dama zan je gunka ga zakka, amma dai ka san ina bin ka bashin kuɗi, don kun da ka tuna mai kanka bashi tukunna. Ai in dan mutunci ne zai ce wani riƙe, zai ce a ka bari ni in isar da sabon Allah tukunna na ce zakka, amma za ka biya ni kuɗi na. Na yi ne don in sauke maka wannan nauyi da yake tsakaninmu. Wallahi ya taimaka mu.
Malam, masu yin minus kawai suke yi, sai dai a sanar maka. Mun yi zakka.
Ito kaga ɗan adam ba da yake mutane, dukkan mutane ba sa zuwa gun darasin karatu, ba sa karatu. Ko ba haka ba? In ya so biya kansa kawai sai ya ce kira ka a waya, wa dama abun da yake tsakaninmu Allah ya sa mun shirya zakka yanzu ba tsakaninmu. Eh madalla yayi mana. Sai ya ce Allah saka ma da alkhairi. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi hakan ma ya kamata ka masa godiya. Ha yanzu da ya ce ba zai baka ba ka biya shi fa. Eh mana. Ran da ya cire zakka ya cire ya ba kowa ya kira ka a kotu ba ni kuɗi na, bai da wannan dama? To wancan da wannan wanne yafi mutunci ciki? A kaman ba ku gane ba. Ya gama shirin zakka yau bai baka ba kuma kawai ya dankara ka a kotu. Ya ce akwai kuɗi na kuka baka biya ni ba. Hakan da ya ma da ya baka kuɗin ya amshe kayan shi, wanne yafi mutunci? Yana da dama a addini in ya baka bashi baka biya shi ba, ya nema ka biya shi baka biya ba, ya kai ka gaba inda za a karɓe mai kayan su ko babu? In ya kai din laifi yayi? To ina fi mutunci? Ba ga za ka karɓe ya gana mai kar ya kira ka ba. Amma abin da malamai suka ce hikima ciki, in 50 ne ba shi 60, don zai ji daɗin ɗaukan 50 ɗin nan ya baka, mutunci kuma zai rage tsakaninku sosai sosai. Wancan ma zai rage, amma ga samu ga rashi. Ka san bashi ka ya tafi yanzu ya zama kamar iska ne ma, kamar ma ba taimaka ma ba, haka yake shi. To sai 10,000 kuma ta rage, he je shafe ne yana jin daɗi abunsa. Ka biya mai bashi ga rara. To suka ce malam in an yi haka to ya fi karimci akan karɓa gaba ɗaya. Amma karɓan halal ne, taimako ne. Allahu a'lam. Kawai sai mu kwana babu mai kurawa ne.